Sa'adi yake gai wajen tafsirin wannan aya, yake cewa ma'anar wannan aya da muka ci, ay la yahsab al-kafiruna bi rabbihim, wanda suke jayayya da Ubangiji, kafirai da manzannin Allah, al-mukaththibuna bi ayati, wanda ya karanta musu ayoyin Qur'ani sai su ce ƙarya ne, su ce mun ji ƙarya ne, in gaskiya ne a saukar da aya da za ta halaka su ta tarwatsa su. To kada su yi tsammanin maganganun suke ta yi na cin mutunci ga Allah, ƙurewa ga manzannin Allah, sun ƙure manzo wajen gayin mugunyan magana har manzo na shakka shi wani shi manzo Allah ne, saboda cin mutunci ya kai cin mutunci. Manzo Allah ya girgiza, sahabbansa sun girgiza. To kada su yi tsammanin wannan ƙaryata da suke annahum sabaqu Allah, sun rigaye Allah, sun tsere ma Allah, ka rigaye shi ka tsere mashi. Wa fatuhu, sun kuce ma Allah, fa innahum la yu'jizunahu, ba su gagare Allah. Wallahu lahum bil mirsad, Allah na nan madakata yana jiran su. Inna rabbaka la bil mirsad, Ubangiji suna nan madakata yana jiran su. Ina azzalumai masu kidnapping din mutane, azzalumai masu shirka da Allah da sauran ire-iren su. Inna rabbaka madha la bil mirsad, ubangijin kuna nan madakata yana jiran ku. Kada ku yi zaton cewa wannan abin da ke karɓa na mutane, kuna zalunta su, kuna musu hin ƙarfi, kuna ganin kuke da gaskiya. Wallahi ba shi ke nuna gaskiyar ku ba, ba shi ke nuna gaskiyar ku ba. Ku azzalumai ne, macuta ne, kuma Ubangiji na kallon ku. Inna rabbaka madha la bil mirsad. Addu'ar bayan Allah ba ta faɗuwa banza, sai Allah ya tozarta ku, ya walakanta ku, ya kaskanta ku, ya kuma tona asirin ku, ko nan duniya ko lahira. Muna fata Allah ya tona asirin su tun a nan duniya kafin ya tona asirin su a lahira in ba su da rabon shirya. To Allah irin wayannan abubuwan da yake yi, walahu ta'ala hikmatun baligha fi imhali. Allah yana da hikima ta kai ƙarshe wajen jinkirta ma mugu kafiri. Kafiri ne ko azzalumi ne? Kafirci jayayya shi tsakanin shi da Allah ne, domin babu zalunci. Zalunci mafi girma shine shirka. Sannan kuma zalunci na kasancewa tsakaninka da abokin halitta wanda aka halicce ka zalunce shi kamar yadda za ka zalunci Allah wajen yin shirka. To kowane irin zalunci ne, dukkan dangogin zalunci kai, to Ubangiji na nan madakata yana jiranka. Sannan walahu hikmatun baligha, yana da hikima ta kai ƙarshe fi imhali, wajen yi ma azzalumi talala, ɗaurin talala, ɗan mashi jinkiri, a bashi kwanaki, a bashi satuttuka, a bashi watanni, a bashi lokaci, shekaru ma ya ɗiba yana yi. Wa adami mu'ajalatihim bil uquba, da rashin mashi gaugawa wajen uquba a kama shi nan take. To akwai hikima haka. Kun san hikimar? Imam Sa'di ke cewa daga cikin hikimar allati min jumlatiha ibtila'u ibadihi almu'minin, cikin wannan jarabtar bayan Allah mu'minai. Mu ɗauki mutanen Zamfara, mu ɗauki zaluncin da ya shafi tsakaninmu da 'yan uwanmu, mu ɗauki zaluncin da ke faruwa a yanzu, mu ɗauki wannan zalunci wata jarabawa ce ga bayan Allah mu'minai. A zo kawai a kama ka aiki da nafin ɗinka, ka ba da miliyoyin kuɗi sannan a sake ka. Ɗauki wannan wata jarabawa ce, wata menene jarabawa ce. Domin mi malam ke yana cikin wannan shine allati min jumlatiha ibtila'u ibadil mu'minin. Allah na jarabtar bayan su mu'mini, sai ya jarabce shi da ciwo. Annabawa nawa suka yi ciwo? Annabawa nawa suka cikin wahala, ba su da abinci, ba su da abin sha, sun shiga cikin damuwa. Manzo Allah ya shiga cikin damuwa. To ba shi ba, kalli annabawa da yawa nawa suka cikin damuwa. Akwai annabin da jikin shi ya taɓa rubewa ga baki ɗaya, ya rube, ya rasa matansa, ya rasa 'ya'yansa, ya rasa dukiyarsa, duk wani abin da yake da shi na duniya ya ƙare, bai da komi, ya koma zero, sai imanin da yake da shi, sai zuciyar da yake da ita. Kaga jarabawa ce, bawa Allah ne mumini. To Allah na jarabtar bayansa muminai, wa imtihanihim, da kuma jarabta su da yake yi. Manufa kuma akan nan wa tazwidihim min ta'atihi wa maradihi. Sannan kuma manufar yin haka da Allah ya sa yake jarabtar bayi, yin guzuri na da'a. Bawan Allah idan Allah ya jarabce shi sai ya haƙuri. Manzo Allah na cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Manzo Allah ya ce ma dalla da al'amarin mu'mini, al'amarin mu'mini akwai shawa cikin shi. Inna amrahu Kullahu khair, duk al'amarin mu'mini alkhairi. In asabahu madha sarra shakar fa kana khairan la. In ya samu abun farin ciki, yau ya je ya ga ya yi sa'a, ya dace, sai ya gode ma Allah, ya ce wannan ni'ima daga Allah ce. Ce na gode ma Allah, Allah ne ya bani nasara na cimma abin da nake so a ofis ɗina, ko na cimma abin da nake so a shagona, ko na cimma abin da nake so a gonata. Ina ba ta fahimci wannan. Ko na cimma abin da nake so a inda nake, sai ya ga ya gode ma Allah, shakar. Amma kuma wa in asabahu darra, menene? Sabar. Sai ga yayi haƙuri. Rashin lafiya na samu ne, talauci na samu ne, damuwa ana mashi mutuwa, wani abu da bai ƙauna sai ya faɗa mashi, sai ga yana juriya, yana haƙuri, yana haɗa fushi, bai raki. Ina ma ta fahimci wannan. Shi ne yake cewa to wa tazawwaduhu min ta'ati, sai ga yayi haƙuri. Menene haƙuri? Da da'a zuwa ga Allah, da da'a zuwa ga Allah. An ce sai da Allah ya maimaita haƙuri wajen su 90 cikin Qur'ani saboda muhimmancin haƙuri da abin da yake da shi. Allah na ce inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Cikin abin da Allah ke ba da lada ba kirge shine haƙuri. To Allah na so idan ya jarabci bawa ya zama mai menene? Mai haƙuri. To saboda haka wannan jarab yana cikin kaga kahiri kamar ya gagari mutane, dan ta'adda kamar ya gagari mutane, ba gagara yayi ba. Wayannan bayan Allah da yake gani yana samun sa'a a kansu, to wata daraja ce Allah ke so ya daga su. Kin ga ka ci sa'a mumini, ka cuce shi ko ka walakanta shi, ka yi nasara a kan shi, to daga shi Allah ke so ya yi. Amma Allah na ma mumini, yana isar ma mumini. In kuma ka yi nasara a kan shi, to wata daraja ce, daga shi Allah ke so ya yi. Yana so ya kai shi darajar da bai iya kaiwa a kanta. Shi ne yake cewa nan ma yasluna bihi ila al-manazil al-aliya. Allah na son ne ya kai su ga wani manazil, wani matsayi wanda yake maɗaukaki, wanda inda ba da wannan irin jarabawa ba, ba za su iya cimma wannan abu. Ɗauki yanzu mu kilan mu na ƙwarai ne, tunda mutane ba su a ce su yi laifi. Ɗauki mu na ƙwarai ne, wannan abun da ya faru, sai mu ɗauki wani girmamawa ce Allah ke so ya yi mana. Yana so ya ɗaga matsayin mu. Duk da jarabawa ce mara daɗi, muna roƙon Allah ya yaye muna ita, ya kawo mana ƙarshen wannan musibu. Muna neman haka, kuma in Allah ya yarda za su kau. To amma mu ɗauki duk wanda ya faɗa cikin wannan jarabawa, kada ya ɗauki wani ya jarabce shi da ita. Wa ya jarabce shi da ita? Allah. Sai ya yi haƙuri. Kada ya ɗauki cewa wa'incan sun yi ƙarfin gwamnati ko sun yi ƙarfin Allah ko sun yi ƙarfin ko, wallahi ba su yi ƙarfin Allah. In Allah ya ga dama, tsutsa guda yana iya turo musu ta halaka su. Tsutsa guda duk ta halaka su, tarwatsa su. Iska guda, kalima manzon Allah, taron dangi aka mashi, Ghazwatul Ahzab. Me aka bi da an taru, kowa ya taru, kowa ya zo wannan yaƙi. Me aka yi nufi? A karar da manzon Allah. Manzon Allah ya huta da shi. Allah bai yi ne a yaƙi ba, sai kawai turo iska. Ya turo iska duk ya kakkarya hemomin da aka yi, ya watsa da tukanen da akwai, duk wani abu sai da ya ɗaga shi, ya yi walwali da shi, ya jiwa da shi. Nan take kafirai suka tsorata suka bar wajen. Shi na sa Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudan fa arsalna alaihim rihan wa junudan. Sai muka aika musu da iska kawai. Dan sojojin Ubangiji ba su da iyaka. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sai kawai Allah ya tura musu iska malam, sai ya tarwatsa su. Wa junudan lam tarawha, da sojojin da ba ku gansu ba. Allah ya turo sojoji daga gare shi suka tarwatsa waɗannan mutane, sai ga ya sun wace, sun kwashi kashinsu a ƙasa, sun bar wurin. To saboda haka idan jarabawa ta zo, bawan Allah zai ɗauki wannan jarabawa, wata jarabawa ce daga Allah. Ko dai ya zama laifin shi ne ya ja mashi wannan uƙubar, ko kuma ya zama a'a, kawai Allah na so ya kai ka wani matsayi ne wanda sallarka, azuminka, zakkarka, hajjinka, matsayinka bai kai ka ga wannan matsayin. Ƙaramin mutum kake. Ina fata mun fahimci wannan. Amma a wajen Allah babban mutum kake. Shi kuma Allah na so ya nuna lalle kai babba ne. To gobe kiyama kuma sai ya bambance ka tsakanin wanda aka ba wahala da wanda ba a ba wahala ba. Kai an jarabce ka da ciwo, kai an jarabce ka da kaza, kai an jarabce ka da talauci, kai an jarabce ka da rashin kaza, an jarabce ka da kaza. Shi kuma wanga kilan ba a mai irin wannan jarabawa ba. Kaga jarabawa ce. To Allah na so ya kai ka wani matsayi wanda in ba da wannan jarabawa ba, ba za ka iya kai wannan matsayin.
Shi da sa mala yake cewa ma yasiluna, yaji Imam, duk wannan magana ce ta Imam Sa'ad. Imam Sa'ad ya kawo wannan maganganu a ƙarshen tafsirin wannan aya. Yake cewa ma yasiluna ila al-manazil aliya wa ittisafuhum bil akhlaq, kuma a sifanta ka da wasu akhlaq wanda da baka da su. Idan baka da sifa haƙuri, daga ran da aka jarabce ka sai a ce wani mai haƙuri ne, kaga rubuta ka cikin inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Shikenan, da baka da haƙuri. Yanzu ko an jarabce ka, an jarabce ka da wani rashin lafiya, an jarabce ka da talauci, an jarabce ka da kaza, an jarabce ka da abin da baka so, kowane iri ne, kai ka san damuwarka, an jarabce ka da ita. To za a rubuta ka daga wannan lokacin da aka jarabta ka cewa wani na da ɗabi'a ta kaza, ɗabi'an masu haƙuri da ciwo, ɗabi'an masu haƙuri da talauci, ɗabi'an masu haƙuri idan an cutar da su, ɗabi'an masu kaza idan sun yi kaza ya samu. Sai a rubuta ka wanda da baka da wannan matsayin. Shi ne yake cewa bi akhlaq, sannan wasifatin, da kuma sifofi, lam yakunu bi ghairiha balighin ko balighiha. Yace sannan sai a rubuta ka a kai ka ga wani matsayi wanda baka iya kaiwa kan shi, baka iya, matsayin ka bai kai ka samu wannan matsayin ba, cikin ikon Allah sai ka cimma wannan matsayin, inji Imam Sa'ad. Yace fa lihada qala li ibadihi almu'minin, don haka Allah ya ce ma bayinsa mu'mini su yi shiri, ba wai za mu ba Allah ba ne da aiki shi kadai, a mu ma za mu yi participating. Abin da ake cewa menene participate, kuma za mu yi baki iyawan mu ba da gudunmuwan mu, Allah ya ga mun yi, sannan shi kuma sai ya shigo menene taimake mu. Lokacin da ya ga sahabbai sun fita gazo Badar, da gaske suke yi, sun ce ma manzo Allah, wallahi ba mu ce maka abin da bani Isra'ila suka ce ma bani Isra'ila suka ce ma Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. A mu mutahi da mu da kai za mu yaƙi, mu za mu taimake ka. Allah ya gano lalle wanda da gaske suke yi. Allah ya ƙyale sai da dubarar su, miya masu sai ya taimake su. Sai ga sojojin mala'iku bataliya 5,000 malam, da alamomi daga Allah. Shaidan na ganin su, jagoran su miyayi na kasu ala aqibai, sai ga malam yana ja daga baya baya, ana jawo shi yana tsere. To saboda haka sai Allah ya gama bayan sa mu'mini su yi shiri, su kuma yi tanadi ko ta kwana ga maƙiyansu. Kada ji Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun, kai su kwancin su a su kuma yi shiri da wannan shirin, sai a haɗa da na Allah da nasu, daman nasu na Allah ne, ko ba haka ba ne? Shikenan sai a taimake su. Bai cewa sai mu mai kwanci mu cikin anguwa, shikenan ba za mu yi to mu yi me ake ce mashi patrol ɗin dare ba, biya musu su ɗauki wannan, su ɗauki wannan, su ɗauki wannan, su ɗauki wannan, sai mu ci Allah tsare wannan ya kama da hankali. Amma mu yi shiri abin da za mu yi, mu ɗauki yan sa kai, mu ɗauki mu sayi abubuwan da ya kamata mu sayi, mu yi shiri da za mu iya. In Allah ya ga mu haka sai ya taimake mu insha Allah. Shi ne sai Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi masu shiri gwargwadon iyawa, gwargwadon abin da kuke iyawa na ƙarfi. Ku yi jiran ko ta kwana, kada ku yi kwanci a gidajen ku kawai a zo a dinga ɗauka ku ana zuwa ku. A in za a zuware ku sai an sha wuya, sai kun ɓarat, su ma sun ɓarat, sannan a iya ɗaukar wani daga cikin. Ina fatan fahimci wannan. Amma wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Abin da ya sa dukiya ita ma kare ta jihadi ne. Kada a ɗauki ayatan ne, manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka sani aka kashe shi ta hanyar ba kariyar dukiyarsa kariya, shi ya yi shahada. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Na ba ta fahimci wannan. To dan an kashe ka wajen ba kai kariya alkhairi ne. Shi sa manzo Allah ta ribat yawmin fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. Manzo Allah ya ce ribat, ka hito ayi dakon makiya da kai cikin dare dare, ka hito ka sa abokan yan bandit na shigowa suna banna. Ina ba ta fahimci wannan. Ka hito ka zama ɗan sa kai a shiga da kai a ba anguwar kariya, to ya fi a ce kana da unguwar nan da abin da ke cikinta. Ba unguwar nan ba, ya fi a ce kana da Gusau, kai ba ka a Gusau ba, ya fi a ce kana da duniya da abin da ke cikinta. Ribatu yawmin fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, haka manzo Allah ya ce. Ka tsaya wata daga inda mugu zai shigo, ka kurbace shi ya koma, to ya fi menene? Ya fi duniya da abin da ke cikinta.
Kuma in kan mutu ka yi shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Domin duk wanda ya kama ka zai zalunce ka, zai karɓi dukiyarka ba tare da haƙƙi ba. Zai ci mutuncinka ba tare da haƙƙi ba, zai ci mutuncin iyalanka su ƙasƙanta, a dinga bara don a ciyar da iyalanka. Kaga duk wulaƙanci. To idan ka fito an kashe ka, ka yi shahada. Allah ka kare, Allah kuma ka kare ƙasarmu. To wannan ba wai ya taƙaita ba ne, ana magana ne kan abin dan shi Qur'anin nan namu malam cikin daɗin shi. Kullum yana magana ne da zamanin da ake ciki a yau. Salihun ne li kulli zamanin wa makan. Shi ne zaka ji Qur'ani kamar yanzu aka saukar da shi. Sai ka ce wai ai akwai ta daman, ko ba haka ba ne? Akwai ta. Kuma za ta ci gaba da aiki har kai ka mutu. Har zuwa illa ma sha Allah. Ka tafi ka barta kuma tana nan. Kaga yanzu kamar yanzu Allah ka aiko mana sako. Wallahi malam, Qur'ani Qur'ani. Shi yasa ba abun da ya daɗin Qur'ani. La tanqadi ajaibu. Kullum Qur'ani abubuwan mamakin shi ba su ƙariya. Sai dai su ƙaruwa. Kana shiga, an ce wata mata, wata yarinya cikin ɗiyan magabata, ta ga babanta bai kwana cikin dare. In ta ga yayi ta, ana maimakon uku ta yi ya kwanta, sai ta ga ya je huɗu. Tana tunanin biyar ya kwanta, sai ta ga ya je shida. Ta ce, "Baba, ni ina ganin wai me yasa cikin dare ba a kwana? Sai in ga kamar za a kwanta kuma sai in ka koma can. Sai in kuma za." Ya ce mata, "Wallahi wancan Qur'ani ne nake karantawa. Da na ga wagga hikimat ko na ga wanga abun ya bani mamaki, sai in ji abun da zan samu gaba ya fi na gaba. Shi ka ɗaukar mini hankali, da na je na gaba sai in ga ya fi na gaba, na baya, da na je na baya sai in ga ya fi na gaba. To wannan abun shi ke ɗauka ta sai a yi asuba ban sani ba. Sai kawai ji an kira asuba. Saboda ya karanta Qur'ani, yana karantawa ya ji wacce aya sai ta fi wata baya. Ta gaba ta yana zuwa sai har asuba. Ta ce, eh? Yana tadabburin Qur'ani. To wannan tadabburin da yake sai iske in ya ga karanta wata aya wanda zai zo sai ga ta gaba ta baya, ta gaba ta yi ta, ta gaba ta yi, ta gaba ta yi, sai su ɗauke shi hankali har a yi asuba. Bai san ma lokaci ya ce kila har ta ce, "Baba, lokacin asuba ya yi, ka tashi ka je masallaci." Ai mun ji Imam Shafi ya taɓa zuwa wata bakunta shi ma irin wannan ko? Ya je ya kwanta, ana tunanin da nan kwana yake, ashe ba kwana yake. Yana da yana lissafin wasu masail ilmiya. Shi ma ya je gidan wani daga cikin magabata ya kai mai bakunta. Ana ba ta labarin cewa ai ga wani babban malami nan kaza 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 kaza. Malam ma ta laɓe tana wata kwana tana jiran bari ta sawwara ya ibada shi take. Sai ta ga ya zo tun da ta sami ruwa ga buta, ta zo iske ruwan na nan ga buta ba ai komai da su ba. Ta leƙo kuma ta leƙo bata ga wani abu ba. Ta taɓa buta kuma ko bacci ya ɗauke ta ji butan na nan lahiya lau jinjinjin da ruwan da ta aje lahiya lau. Ta tambaya mikewa ta ai yana dirasa, yana kwance ɗin cikin bargo amma tunanin masailul ilmiya yake ta tunani. In ya ƙara wacce matsalar sai ya faɗa ma wacce matsalar, ya faɗa mata sai ya faɗa ma wacce, haka magabata suke. Haka magabata suke. An ce wani daga cikin 'ya'ya, duk da ba wannan muke yi ba, wani daga cikin 'ya'yan abin nan Shehu ko Abdullahi ne, ya ce ya ba shi maganin gane karatu. Ya ba shi ne maganin gane karatu. Sai ya ce to ya je wajen Abdullahi, ɗaya daga cikin Shehu, ɗaya daga cikin ɗiyan Shehu, ƙannen Shehu. Sai ya ce to ya je wajen Abdullahi ya ba shi maganin gane karatu. Shi kenan ya ce in an yi isha'i ya kai, sai iske Abdullahi da aci balbal. Bayan sallar isha'i ya zauna har asuba. In waga aci balbal in ta ƙare ya kunna wata, in wata aci ta ƙare ya ƙara kunna wata, in wata har asuba. Ya ta iska ne ya ce, "Baba, an ce ka bani maganin yin karatu. Ina son in samu kunya, kunya ta ta buɗe." Ya ta iska ne. Ya ce ka gobe, bayan an ƙare ce, "Baba, ka bani," ya ce gobe ka dawo. Ya ƙara ya dawo. Baban ya ta iska ne. Ya ƙara ya dawo. Sai da ya ce mishi, "Halan kai baka da hankali ma, abin ya ake a gane karatu. Wannan ita ce hanyar gane karatu, ka zauna tun da isha'i har zuwa ina, har zuwa asuba. In wacce aci balbal ta ƙare, in wacce ta ƙare, ka ci gaba da yi, ta haka za ka zama malami. Ta haka za ka zama malami." To nan, kawo wannan wata ishara ce da istitrad ne, amma abin da muke magana akan shi shine wa'iddu lahum madha mastata'tum min quwwa. Ku yi tanadi na ƙarfi wa min ribat, gwargwadon iyawa, gwargwadon abin da yake iyawa. Fattaqullaha madha mastata'tum. Khudhu min al-amali ma tutiqun. Kai abin da yake iyawa.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa min ribatil khayl, sannan kuma ku samu dawaki wanda za ku dinga ribati. Menene ribat? Shine dako. Kuna tare tungayen maƙiya inda aka tunanin wata kwana ta shigo, maƙiya su shigo, ku je can ku tare daga, kuna jiran ko ta kwana. Turhibuna bihi aduwallah. Wannan dawakan da wannan shirin naku za ku iya menene tsoratar da maƙiyin Allah, maƙiyanku. Wa akharina min dunihim, da ma wasu daban ke su ke reni gare ku, suna ganin wai ku ba ku kai ba, ya za a kai labari. To idan suna kun yi shiri kun je kun kai, ku ga yanzu masala ana magana cewa 'yan bandit ko 'yan kida su aka ce masu ko? An ce duk inda suka je suka je an halba bindiga rayayya, ba su sake dawowa anguwa. Kenan kaga suna da tsoro ko suna tsoro ba? Sun gano waɗannan mutane anguwa sun yi shiri. To saboda haka suka je wani rayayyen makami ba su iya kai hari a wajen. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga wanda yana cikin ribat ko i'dadul quwwa, ku samu ƙarfi wanda mugu ya san cewa bai zuwa ya zuwa ku nan take, ya ɗebe ku nan take. Kuma wannan dole sai mun dinga wannan karatu, mun dinga ji a jikinmu. Dole sai mun dinga ji a jikinmu. Ko ne muna jira sai gwamnati ta mana kawai. Kuma ka mu dole mu yi abin da muke yawa. Mastata'tum min quwwa. Ai manzo Allah ba shi ne ke sayan dawakai ba na yaƙi. Kowa na sayan doki gidan shi ya aje. Dan akwai lada wanda ya aje doki. Wani zai sayi doki ya aje. An je an zazzaka da wani ga wani. Manzo Allah ya ce, "Ran mi za ku ce ba da zakka? Ga yanan ya riga ya aje dawakai, ya aje sulkuna, ya aje bullet proof aka ce masu kawai dan yaƙi. Ya za a ce shi ya riga ya aje kayan sa hubusi, jiran ko ta kwana yake." Kenan ba kuna ke aje kayan ko ta kwana ba. Har da ku za ku yi shiri gwargwadon abin da kuke iya. Mastata'tum min quwwa. In Allah ya ga kun yi, sai ya taimake ku. Shine wa a'iddu lahum madha mastata'tum min quwwa. Sai ya zama duk wanda ke muku kallon raini, da ya ka karya wancan ka taka shi, sai ya ga bai sake maka kallon raini, sai ce kai, kun gani ma daga son a ƙare yanzu in taɓa shi, sai ya ga ashe kai ba da taɓi ba ne. La ta'lamunahum, ba ku san su ba, Allahu ya'lamuhum, Allah shi ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka cire kuka bayar don addini fi sabilillah, don addinin Allah ya ci gaba, kuka sayi dawakai, kuka sayi bullet proof, kuka sayi bindigogi, kuka sayi duk wani abu da za ku iya saye da zai ba ku kariya, to shi ko Allah zai mai ma da abin da ka rasa. Saboda haka yan uwa, kada mu ji zahin wa'anda Allah ya ba wadata a unguwanni, mu kasa taimakon unguwa. Wallahi duk abin da ka bai, ma tunfiqu min shay'in wa ma tunfiqu fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Wa antum madha? La tuzlamun. Duk abin da kuka bayar wajen ba da kariya, musamman wayanda Allah ya ba wadata, su ba da taimako a unguwanni wajen menene, wurin sayan abin da za a iya kare bayin Allah. Kada a zo a kai masu farmaki, a karɓe dukiyoyinsu, a walakanta su. Duk abin da ka bayar, Allah zai mai maka da alkhairi a kan shi. Kada ka ji zahin bayarwa. Allah ya alƙawarin zai mai maka da abin da ka rasa. Wa antum la tuzlamun, Allah ce ba za a zalunce ku ba. To malam, abin da kawo ina magana za ku gani kaɗan ne ma na kawo. In muka kalli magana abubuwan da Imam Sa'adi ya kawo. Imam Sa'adi ke cewa, wa a'iddu li a'da'ikum al-kuffar as-sa'ina fi halakikum. Ku yi shiri ga maƙiya waɗanda suke kai kawo wajen halaka ku, su raba ku da ranku, su raba ku da dukiyoyinku. Wa ibtali dinikum, sannan su lalata addininku, su ɓata duniyar ku, su ɓata kuma lahirar. To mastata'tum min quwwa, ay kullu ma taqdiruna alayhi min al-quwwa al-aqliyya. Ku ba da duk abin da kuke iyawa na ƙarfi na hankali, a samu masu hankali daga cikin ku, wanda suke da tunani, dattawa da suka ga jiya suka ga yau, suna jiran gobe me Allah zai kaddara. Su yi tunani ya kamata a magance wannan matsala. Wal badaniya, sannan ku yi abun nan menene, ku gina jikinku. Shi ma jiki a ganka dibi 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 dibi, a ganka dibi dibi, ya zama kana da ƙarfi. Ina fatan fahimci wannan. Kada ka zama ragon namiji. Ko a ganka raina kaɗan a ga gayya, raina kaɗan menene a ga gayya. Kana da training da wani ya taɓa ka, kai kana da training ɗinka na jiki. To duk yana ɗauka haka.
Imam Sa'adi duk ya kawo wannan, ya ce wa anwa'ul asliha, da kuma samun dangoga na makamai, wa nahwi zalika, da makamantan wannan, mimma yu'inu ala qitalihim, cikin abin da zai taimaka muku wajen yaƙin makiya a ɓangaren duniya ko a ɓangaren lahira. Fa dakhala zalika anwa'u sina'at allati ta'malu fiha asnaf al-asliha. Malam ke cewa wannan duka ya shiga a cikin duk ayyukan da za a iya yi ko da za su ba da dangoga na makamai, wal alat, da duk na'ura. Na'ura za a ce ko duk wani abu da wata na'ura za ta ba da minal madafi, za ta iya ba da wata kariya ga mu ban mugu ne a ɓangaren duniya ko mugu ne a ɓangaren lahiya, a ɓangaren lahira. Wal rishashat, da kuma albarusai, wal fanadiq, da kuma bindigogi, wa tayyarat aljawiyya, ya zama kuna da me ake cewa tayyarat, kuna da jiragen sama masu iya sauka angulu. Sannan wal marakib barriya, da kuma abubuwan hawa da za su iya tafiya ƙasa nan take su iya kai farmaki. Da an ce ga wani mugu nan, kafin mi nan take a ce an iya kai mai farmaki, an ci nasara kan shi. Na wata fahimci wannan bayani yadda mutane ke yi kwanciya, an ce an taɓa mutane, an yi kaza, sai kawai koma ya kwanci. A ya zama akwai wani shiri wanda da abu ya faru nan take ana iya zuwa a magance shi insha Allah. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni abin da bani mamaki, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu wayaba ya ce a je a ba su hitsaran raƙuma, a ba su nonon raƙuma su sha. Sai suka manzon Allah godiyar mai lokacin da na ga abin ne a taƙaice. Manzon Allah ya yi baki garin Madina, wayannan baƙin sai zama garin Madina bai karɓe su ba, suna ta yawan ciwo. Sai manzon Allah ya ce to shawara ta, ku je ga inda raƙuman zakka suke can, a ba ku yi tsarin raƙuman da nonon raƙuman ku sha har ku warke. Sai suka sha suka warke. Sai suka manzo Allah godiyan maye. Menene godiyan maye? Kawai sai suka kora raƙuman suka kashe, suka ma wannan makiyayin kashin gilla. Kaga godiyan maye ce, suka ma wannan makiyayin kashin gilla. Farkon da sassafe da jijjihi sai ga aka zo aka manzo Allah report cewa manzo Allah, wa'annan wanda kace su je su zauna wajen bisashen nan sun zama 'yan ta'adda, don sun ma wannan da kasa ya kula da bisashen nan sun mai kashin gilla, sannan sun kora bisashen nan sun tafi da su. Manzo Allah nan take ce a bi su, nan take ce a yi menene? A bi su. Ana bin su malam, kafin yini, kafin rana ta daga malam an zo da su, kafin rana ta yi menene? Ta daga an zo da su. To haka ya kamata duk sanda aka ce wani abu ya faru, a yi ƙoƙari a san yadda za a ba da gudunmuwa ta gaugawa wadda za ta iya cimma wannan abin da ya faru. Ta ɓangaren mu ne da in muna iyawa, in muna da abin da mun kwatankwacin abin da muke da shi na iya ba da kariya, ko kuma jami'anmu ne wanda za su iya ba mu kariya. Allah ya taimake su ya agaje su, kuma mu ma Allah ya taimake mu ya agaje mu, gada a kawo gare mu. Sannan malam ke cewa wal bahriya, sannan abu ne na shiga ruwa, shi ma a samu jiragen ruwa da za su iya kai farmaki nan take. Wal husun, sannan kuma da husun, ganuwoyi, wal qala'i, da kuma mikiyoyi da za su iya ba da kariya. Wal khanadiq, in ta kama a yi rami, kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda aka ba shi shawara a garin Madina da aka yi mashi taron dangi, aka ce manzo Allah shawarar mu a yi rami, irin ramin da aka ware na FUG. Kaga abu ne na musulunci, wa tunda ba FUG an ce ai wani rami ba, da nan bayan FCE ai wani rami. To zamanin manzo Allah an taɓa yin irin haka, kuma an yi fiye da haka. Manzo Allah aka zo za a kawo mashi yaƙin taron dangi, sai aka ba shi shawara yi wani rami ta yadda waɗannan miyagun ba su iya shigowa wannan rami. In sun shigo suka faɗa cikin ramin, kahin su hito an gama da su. Kaga shi ma wata dubara ce ta yaƙi. Shi na sa suna zuwa suka ce kai, wannan makidar ba ta Balarabe ba ce. Suna ganin wannan shiri da aka ce wannan makidar ba ta Larabawa ba ce. Akwai wanda ya ba manzo Allah shawara ya haka, amma sun san su ba su da wannan dubara. Yake ce wal alati difa, da kuma ala abubuwa na ba da kariya, wal ra'ayi, da kuma ra'ayi, wa siyasa, da kuma siyasa, allati biha yataqaddamu al-muslimun, wanda da wannan ne musulmi za su samu taqaddumi, su samu ci gaba, wa yandafi'u anhum bihi sharra a'da'ihim, Da kuma wanda za su iya ba kansu ko su tuye ma kansu sharrin maƙiyansu. Sannan yake cewa wa ta'allumu ar-ramiya, sannan kuma da ƙoƙarin koya mutane harbi. Shi ne sa manzo Allah ya sanya harbi. Kana karanta Kitabul Jihad, za ga manzo Allah yanda ya sanya wasan dawaki ko kuma gwajin gudun dawaki. Raƙumin da aka horar, aka ce daga masjidu ina ne zuwa masjidu kaza, wajen mil nawa ya tafi, wanda kuma bai da training zuwa kaza zuwa kaza. Haka manzo Allah ya dinga sanya sahabbai suna training na gwajin gudun dawaki don jiran ko ta kwana. Aka sa daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa, wanda yake da training ya goge zuwa kaza, wanda bai training ba kuma zuwa kaza. To malam ke wa shuja'a, da kuma ƙarfin hali, wa tadbir, da kuma tadbir, iya shiri. Yace wa lihadha qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, da haka manzo Allah ke cewa ala inna quwwatar rami. Manzo Allah ke cewa lallai ala inna quwwatar rami, lallai ƙarfi shine harbi, lallai ƙarfi shi. Har malam ke cewa zan tafsirin wannan aya, yake cewa idan muka kalla yanzu duniyar nan ta koma har yau maganar manzo Allah gaskiya ce, babu wata dubara ta yaƙi da ta kai harbi, da ta kai menene harbi. Babu wata dubara ta kai harbi, sai dai ka halba ka tsere, sai dai ka halba daga nesa. Har yau babu dubara ta kai wannan. Ala inna quwwata madha? Inna quwwata rami, quwwa ita ce iya halbi. Wa min dhalika, malaka ta yana cikin wannan Imamu Sa'adi, isti'dad bil marakib al muhtaja ilaiha inda al qital, shine yin shirin abubuwan hawa wanda ake buƙata lokacin yaƙi. ولهذا قال تعالى, dan haka Allah ke cewa wa min ribatil khayl. Wa min ribati madha? Wa min ribatil khayl. Sannan da dawaki wa'inda za a sa don menene? Don dakon maƙiya, tsaro irin na dawaki. Turhibuna bihi aduwallah. Turhibuna bihi madha? Aduwallah. Wanda za ku tsoratar da maƙiyan Allah, maƙiyanku. Yace wa hadhihi illatun mawjuda, wannan illa ce mawjuda fi kulli zamanin, ko fiha fi kulli, a kowane zamani, kuma ga ta nan muna fama da ita, muna fama da wannan. Yana kyau a ce muna da shiri gwargwadon iyawan mu. Kaga yanzu yana cikin shiri. Bari in kawo misali, tunda mun yi karatun na waƙi, kalli yanzu masalan na anguwar daga baya. Kaga yanzu duk sun ɗauki matakin da in Allah ya yarda yana da wahala wani mugu ya illanta su. Kaga wannan yana cikin ba kai kariya. Kaga duk abin da ya zo ya same su, kaga wannan za mu iya cewa daga Allah ne. Amma sun baccan sake, sun baccan sake, ko ina sake, ta ko ina ana iya zuwa a kama su. Kaga sun yi sakaci ko ba su yi sakaci ba? Sun yi sakaci. Amma kun rufe ta ko ina, sannan kuna sintiri cikin dare da gwargwadon jiran ko ta kwana. Kaga duk wanda zai zo zai ce ko akwai informer ba zai ce a'a, wallahi wajen nan bai shigowa. Saboda mutanen nan suna da hanyoyi na kurbatsa, kuma kun san kowace kwana. Kun aje duk hanyar inda ya kamata wani mugu ya shigo, akwai wani na nan, wani ƙwaro yana nan yana jiran ko ta kwana. To idan muka yi haka, sai zama mun ba da gudunmawa inda ya kamata mu ba da gudunmawa. Shine wa min ribati madha? Wa min ribatil khayl. Yace wa hadhihi illa mawjuda fi kulli zamanin, wal hukmu, kuma shi hukunci, inji Imam Sa'adi, yaduru ma al illa, yana tafiya tare da illarsa, wujudan wa adama. Yace aktharu irhaban minha, mu yi ƙoƙari mu sanya abin da zama tsoro ne, ka sayyaratil barriya, kamar samun motoci masu jiran ko ta kwana. Ina fatan fahimci wannan. Sannan wal hawa'iyya, da abubuwa masu waɗanda ake amfani da su ta hanyar iska. Al-mu'idda lil qital, waɗanda za a aje su don shirin yaƙi. Takunu nikayatan fiha ashad, wanda za ta zama tsoratarwa ce ga duk wani mara arziki, ya san cewa ku ba na taɓawa ba ne. Yace kanat ma'muran bil isti'dad biha, to Allah ya baka umarni a cikin wannan aya, to duk abin da ka san zai baka kariya, to lallai in ma kana abinci da ka sani, wanka da abinci in ka ce za ka iya, lallai ƙashinka zai kahu, zai sa ƙashinka ya zama ƙarfafan ƙashi wanda karya shi yana da wahala. In wata riga ce za ka sa wanda zai ma wannan riga yana da wahala ya kai maka farmaki. Manzo Allah hular kwano ya sa da zai shiga ma Makka wa, Makka wa hular kwano ya sa. Dan ba kai menene? Don ba kai kariya. Don ba kai kariya. Idan ana ba kai kariya, ba zama ake yi ba. Kana ba wai sai lokacin jihadi ba, har yanzu. Kanat ma'muran bil isti'dad biha wa sa'i tahsiliha, sannan a ta kai kawo ta yadda da za a samu wa'annan abubuwa.
Hatta innaha idza lam yujad illa bi ta'allum as-sina'a wajaba dhalik. Malam ke cewa kai idan ma wannan abun bai samuwa sai an je an koya, kamar yadda gwamnati ta yi. Allah ya saka mata da alkhairi, ta ɗauki wasu 'yan sa kai ta ce a je a koya musu dabarun soja. Kaga wannan duk yana cikin abin da ya shafi wannan aya. A je a koya musu dabarun soja yadda za su iya ba kansu kariya idan jami'an tsaro kafin su kawo musu taimako su sun fara ba kansu kariya. Ina fatan fahimci wannan. To haka wannan duk yana ci. Idza lam yujad illa bi ta'allum wajaba dhalik, li'anna ma la yutimmu al-wajibu illa bihi fa huwa wajib. Imam Sa'idi ke cewa domin duk abin da wajibi bai cika sai da shi wajibi ne. Yanzu mun sani babu anguwar da za mu zo mu zauna mu yi kwance, ba mu da 'yan sa kai, ba mu da masu iya tsare mu, je wasu su yi bacci. Manzo Allah aka ce ya kasa kwana saboda kada miyagu su haɗo mashi. Har an ce wata rana ya kasa kwana sai da ya ji wani sahabi ya zo ya ji motsi, ya ce wane ne? Aka ce wane ne. Sannan manzo Allah ya iya kwantawa ya kwana saboda kada wani mugu ya haɗo mashi. Kuma mafi yawancin angoyon mu haka muke a yau. Har sai da Allah ya sauka mu annabi, ya ayyuhal ladhi, ya ayyuhar rasulu, a'a, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka. Sannan manzo Allah ya kwantawa yana bacci. Sannan manzo Allah ya kenan kaga ba kai kariya wajibi ne. Tsoron mutuwa wajibi ne, ka tsoraci mutuwa, ka ba kanka kariya da abin da zai kare ka daga mutuwa. Kuma ya kamata a kowane mataki mai haka, musamman waɗanda Allah ya ba wadata su taimaki waɗanda ba su da shi wajen ba angoyi kariya. Yana cikin abin da zai iya rage maka hasada, ga ayi hasadarka, ga ajiye maka, a dinga maka addu'a ta alkhairi, a dinga ma ƴaƴanka fatan alkhairi, a dinga ma danginka fatan alkhairi. Shine taimakon mutane. Ka ba rayuwar su kariya. Ka sani in an ka ce haɗa 500 500 anguwa ba ta sayan komi, kai sai ka ɗauki 20,000, 30,000, 10,000, 50,000, dubu fiye da abin da kake iyawa ka bayar, a haɗa da wannan 500 500 ɗin, sai ga sun zama kuɗi masu yawa. Sai ga an iya ba anguwa kariya ko an iya ba addini kariya. Abin da ya samu ka kai ɓangaren duniya, saboda yanzu a wannan ɓangaren muna cikin wani hali, musamman mu a wannan jiha halin da muke ciki a yau, musamman mu a wayannan angoyi da muke rayuwa a yau. Muna fama da wannan matsala, muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen ta, Allah ya kawo mana ɗauki. To shine malam ke cewa in ma hatta kama, domin wajibi ne, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ku tsoratar da maƙiyanku, maƙiyan Allah, mimman ta'lamuna annahum a'da'akum, cikin wanda kuka san maƙiyanku ne. Sannan wanda yake cikin ku, ɗauki ɗan koma da yake cikin ku, eh kuna wannan shirin zai tsorata ko ba tsorata ba? Hankalin shi zai tashi, hankalin shi zai tashi. Za ka ga ba a iya zuwa, shi zai buga waya ko baya kashe waya ta. Ta taɓa faruwa haka, ta taɓa faruwa wasu angoyi, ko in ce anguwanmu aka samu lafiya. Ashe shiri ne aka yi, Allah ya taimake mu an yi shiri, babu matsala. 'Yan foman da aka tunani sai aka samu lukin ɗinsu. Duk sanda ɓarayi za su shigo sai su iske an yi shiri, sai ɗan foma ya koma ya noƙe. Sai ga ɓarayin da kansu suka bugo waya suna gaya ma shugaban ɗan sintiri cewa ya kamo masu wani, saboda wani shi ne ɗan foma anguwar. Saboda lokaci kaza ya sai sun baro gidajensu sun kusa kawo waje kaza, sai ya kashe waya ta, saboda ya ga anguwa akwai shiri, kaga ya tsorata, sai ya shige menene, ya shige gida. Amma da babu shirin fa, kawai sai ya ce yanzu babu kowa, kowa ya shige ya yi kwana ne, ku taho yanzu ba waje kaza, Alhaji wani ya rufe gida ne, Hajiya wani ta rufe gidanta, wani malam wani ma ya shige, ga inda madakatar shi take. Dama tun da safe ya yi shiri ya gano inda cutar take, inda zai za a ma bala'i. To amma waɗanda suke cikin kuɗin suka kuna shiri tun da safe da rana ya ga an yi shiri, 'yan sa kai an taimake su, komi da aka buƙata an yi, duk wani mataki da ya kamata a ɗauka, wallahi daren zai kashe wayata. Shi ne Allah ya ce wa akharina min dunihim la ta'lamun, wa'inda cikin anguwarku ne. Faɗin Bahaushe bagware ya ce makashinka na gindinka. To wannan da ke gindinka ɗin yake yawo da kai, ya gana shiri, to wallahi dole shi ne ɗan informa. To sai ya ga ya shiga taitayin shi. La ta'lamuna madha hum Allahu ya'lamuhum. Shi ne yake cewa mimma sayuqatilunakum ba'da hadha alwaqt. Shi wanda ma suka yi niyyar yaƙan ku bayan wa'annan sun ƙara yaƙan ku, su ma sun shirya cewa za su yaƙe ku, sai su shiga taitayin su. Allahu ya'lamuhum, Allah ya san su. Falidhalika amara hum bil isti'dad lahum, don haka Allah ya umurni da ayi shiri. Wa min a'zami ma yu'inu ala qitalihim, yana cikin abin da zai taimaka wajen yaƙin maƙiya shine bazalun nafaqat almaliyya. Kun ji wani sirri ko?
Ko malam sai ya yi magana akan wannan badal maza nafaqatil mal, sadaukar da dukiya. Sadaukar da menene? Dukiya. In ka ce baka ba da dukiya kuma Allah ya baka fifiko, sai a haɗa kai a cuce ka. Amma yi ƙoƙari da ka ba da miliyan kaza ga banza, ga 'yan iska ya ƙara masu ƙarfi, sai ka taimaki wanda ba su da shi. Kaga idan ka yi haka shikenan sai ku samu damar iya yaƙan maƙiya. Shi ne ke cewa abin da ke taimakawa Allah wa mimma ko wa min a'zami ma yu'inu ala qitalihim badalun nafaqat. Wace irin nafaqat? Almaliya, ka ba da dukiya fi jihadil kuffar, wajen yaƙin kafirai ko kuma inda ba kafiran ba, maƙiyanku. ولهذا قال تعالى, dan haka Allah ke cewa muraghiban fi dhalika, sai Allah ke cewa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah. Lalle duk abin da kuka bayar don addinin Allah ya ci gaba, taimakon bayan Allah shi ma fi sabilillah, ko ba haka ba ne? Inganta rayukansu yana cikin abin da addini ya zo da shi, shine hifzul mal wa hifzul nafs. Kiyaye, bayan an kiyaye addini sai me? Sai kiyaye rai. Daruriyatul khamsa ne, akwai daruriyat da dole sai da su. In ka cire addini sai kuma kare kai, in ka cire kare kai sai kuma kare dukiya. Dan rayuwa da dukiya muke rayuwa mai kyau. In babu dukiya za a yi wani karatun ne? In babu dukiya za a ɗauki kamarorin da za su ɗauki wannan karatun ne? Zan iya zuwa, Alhaji zai iya zuwa, ba Jamilu ba mai iya zuwa. Kaga dukiya muka sadaukar, dukiya aka sadaukar, aka bayar, sannan aka zo aka yi. Shi ne sai Allah ya ce wa tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Allah ya ce kada ku ba dolaye wawaye dukiyoyin ku wanda Allah ya sanya su ƙashin bayan rayuwa. In ba dukiya ba ya rayuwa, in ba dukiya ba ya rayuwa. To saboda haka malam ke cewa wa ma tunfiqu min shay.